صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri mai suna Farfajiyar Sha'irai. Shiri ne wanda zai dinga kawo muku sha'irai daban-daban daga sassan ƙasar nan, kai har ma da wajen ƙasar nan. Wanda gidan talabijin mai albarka wato Faida 2 za ta dinga kawo muku a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare. Za ku iya kallon wannan ƙayataccen shirin a Faida Tube, wato YouTube channel namu, da kuma Facebook page namu a Faida Tube. A yau muna tare da babban bako kuma sananne a yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma za ku ji sunan bakon da kuma takaitaccen tarihinsa daga bakinsa. Akarmakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah allazi azama alquran wa ja'alahu azama mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam. Sunana Ango Husaini, ana min laƙabi da Shurafa'u, sunan da aka fi sani na da shi kenan. Sannan kuma takaitaccen tarihi na, kakanninmu sun kasance mutanen Argungu ne, jihar Kebbi. Shi kakan namu amma ya kasance irin malaman nan ne masu yawo gari gari, ya zauna garuruka da dama har zuwa ya shigo Kaduna. To a Kaduna akwai garin da ya zauna ya ɗan jima daɗe wanda ya fi kowane gari daɗewa a ciki, ana kiran garin Labar. Sanadiyan haka ya sa aka koma mai laƙabi da Sheikh Muhammad Labar, kuma ya dawo cikin garin Kaduna. Daga cikin Labar ɗin ya shigo garin Kaduna cikin unguwar Kanawa. A nan mu aka haife mu, a nan muka tashi. Insha Allah a taƙaice.
To akarmakallahu, da yaushe ka fara yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mai jawo hankalinka a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To alhamdulillahi, mun gode wa Allah da irin tarbiyyar da muka samu a gida. Mun samu iyayenmu sun tsayi tsayin daka musamman akan nasiha Annabi akan addubu auladakum ala salati salihu bi nabiyikum wa hubbu ahlil baiti wa qira'atul Qur'an. Gidanmu gidan almajirci ne, mun tashi ana ta karatun Qur'anin, ana kuma mana bayani akan waye Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Baiti din, soyayyarsu, wanda cikin soyayyarsu ne da nuna kaunan na samu wannan lakabin ake kira Shurafa'u. Sannan kuma shi yabo lokacin da na fara, mun tashi ne kawai mun ga ana yi a cikin gidan ma mun koya, mun tashi a cikin su tun da ƙarancin shekaru. Ko fara rerawan kenan. Shi kuma rubutu, zan iya tunawa na fara rubutu na koyo da na fara koya rubutuna na farko wajen 2000. 2000 lokacin malaman namu dama in wannan sun tafi makaranta ko aiki ya ɗauke wasu, wanda suke ƙasa su za su ɗauka su ci gaba. To an zo wani lokaci wanda aka zo set ɗin mu muma sauran na saman za su tafi. Sai aka ba da daman cewa to yanzu a fara gwadawa, mu ma mu zo mu fara rubutowa. Insha Allahu cikin ɗaliban da aka sa aka yo, aka ce a yo, a rana ta farko ma da aka kawo ni kaɗai ne wanda na iya kwatantawa. Na kawo shi ba ƙafiya. Na zo na rera da kari, aka je aka yi abun nan da sauransu. To a lokacin aka ce to ai kan lura a wasu da aka ji da ake yi a baya za ka ji suna ƙarewa da abu iri ɗaya. Shine matsalan wannan, amma za a gyara maka. Aka ce zuwa sati ɗaya. Ranar da na tafi ni kawai ina zuwa gida zuwa na fara ƙoƙarin yin da kafiyoyin. Na zo da shi da yamma Islamiyya, na ce to gashi wanda na fara gwadawa. Aka duba aka ce eh wannan yayi. Daga nan kawai na fara. Aƙalla dai a lokacin cikin shekarar 2000 na fara kwatanta rubutawa, ina yi, ina yi har zuwa lokacin da waɗannan suka tafi, sai aka zo aka mai da al'amarin a wajena duka. Kuma insha Allahu a lokacin a rubutuna na uku da na yi, ya sa a lokacin aka ga cewa na dace da abin mun a sakan min ragaman abin a wannan lokacin. Sakamakon cewa a time ɗin ana amfani da kari da irin na waƙoƙin Indiya ko na Shata ko na Ɗan Ƙwairo ko irin na fina-finan Hausan da aka ɗan fara gwadawa a lokacin, ko waƙoƙinmu na gargajiya. A lokacin na yi ƙirƙirar kari nawa na kaina sabo wanda ya zama na kafa tarihi wanda ba a taɓa yi ba a Islamiyya tun da ake a tarihin abu. Tun daga wannan lokacin aka ce to an buɗe mun ƙofa, an saka mun wannan shashin, zan ci gaba da kula da wannan. To lokacin da muka fara ɗin kenan insha Allah.
Alhamdulillah, akramakallahu, ƙasidu nawa kuka yi zuwa yanzu?
Eh, to shi na adadin ƙasidun zai yi wahalan ƙididdigewa a wajena. Domin akwai irin littattafan da nake rubutawa ɗin in cika wannan, ajiye wannan. Wani zai zo ya ce yana so, ko 'yan ɗaliban da ake koya ma wani ya ce yana so ya kwafa, wani in ya ɗauka ba zai dawo da shi ba. Wani in za a dawo da shi an faffalle. Wasu ma lokacin da na yi tafiya jihar Kebbi na yi wajen shekara ɗaya da wasu abu, na dawo, na tarar ma da yawan littattafan ma wasu an kwashe an tafi da su. Wannan dalilin ya sa ba zan iya ƙididdige su ba yanzu gaskiya. Tun daga lokacin har yau yi ake ba fasa ba.
To alhamdulillah, akramakallahu, za mu koma baya. Ba wannan ƙasidun da kace ka fara rubuta shi wanda kai da kanka ka ƙirƙiro wannan karin, za a iya tuna shi?
A zan iya tuna shi. Ai bana manta in sha Allah.
Za a iya mana baiti biyu ko uku a ciki?
Eh, wacce na fara rubutawa ita ce na yi Manzo na Al-Mustafa na Khadija mai gaskiya. Ita ce waƙar da na fara rubutawa.
Alhamdulillah.
Da sunan Allah gwani kai kai ji kai gani, ka bani ikon ganin Mahamudu mai gaskiya.
Allah ya sa.
Haka abun ɗin nata yake. To sai kuma akwai wacce ita ce na fara yin kari nawa na kaina a cikinta. Wanda cikin wannan lokacin ma na zo na ƙara wannan daga baya nan cikin wannan shekarar na ƙara sabunta ta ma na yi ta again. A wancan lokacin amshinta, Labbaika ya manzan Allah, labbaika ya Rasulallah. Yauwa. To a yanzu wannan shekarar domin kada in manta da ita, tana cikin abun nan ɗina.
Zuciya.
Na yi modernizing ɗinta, na yi mata sabon kiɗi irin na wannan zamani aka na rera ta. Amma amshin sai na mai da shi Labbaika ya rahamar Allah, labbaika ya Rasulallah. In sha Allah.
To alhamdulillah. To a cikin wayannan ƙasidun wani ƙasida ce ka fi so a zuciyarka wanda in kana ji ko kuma kana rera ta kana samun natsuwa?
Eh, to kamar dai kana nufin bakandamiya kenan.
In Allah ya yarda.
To mafi akasari za ka iya samu kai wanda ka ji ka fi abun nan, za ka ga wasu kuma wanda suka fi raja'a daban. Eh, waƙar da ni na fi so a cikin waƙoƙina za ka samu ni waƙar da na yi ta na ƙarshe ko wacce nake kan yi a lokacin zan ita na fi so. Ma ka fahimce ni?
Eh, to amma akramakallahu.
Da fatan masu sauraro suna ji na.
Akramakallahu, gashi ana kiran ku da Shurafa'u. Ko za mu san inda sunan ya samo asali?
To alhamdulillahi, shi wannan suna a Islamiyyan akwai wani daga cikin malamanmu mai suna Malam Yakub Abdullahi wanda alƙali ne a yanzu. Daga bakinsa ya fara mun wannan laƙabi da sunan. Na biyu akwai wani abokinsa Hussaini kuma Sharifi ne, yana kiran shi Sharifai. To ana nan lokacin da yake kalmar Sharif idan ka lura tana nufin ɗaukaka, ya ɗaukaka misali. To a cikin ɗaliban da muke da su a Islamiyyan gaskiya Allah ya yi min wata baiwa na wani ɗaukakan a dukkanin abubuwa da ake zuwa su na darussa na komai. Don kuwa ƙasidun a lokacin da ake zuwa da shi akwai matan akwai mazan da komai. Amma za ka samu in za a zuba ƙasidu ko guda nawa ne ni zan kwashe su. Domin ana yi best of iyawa ne. In an koya muku duka waye yafi iyawa to za ka samu duka waƙan ba wanda ba zan kawo ta ba. Sai dai wata in bar ma wani dan kawai in bar mashi in abu nan ɗinta. Haka kuma aka zo ɓangaren abin da ya shafi darussa da sauransu. To hikimarsa, ya yi amfani da ma'anan kalmar ce ya mun wannan laƙabin. Sai ya kira ni da Shurafa'u Sharafa'u. Shi kenan sai wannan sunan ya fara bi. Daga nan har gida har ko ina. To ko da yake lokacin da daɗewa, to ko da aka taso kawai sunan ma ya riga ya tafi, ya danne har ya kai da yake a gidan namu akwai 'yan biyun kashi kashi da yawa ma.
Eh, sosai.
Eh, to in ka zo ka ce kana kiran Hussaini ma ni ba zan fito ba. Ko yanzu tafiya nake ma na ji ana ta Hussaini bana waigawa, na san ba ma ni ba ne kawai.
Sosai.
In sha Allah. In sha Allah.
To alhamdulillah, akramakallahu, a kowane tafiya akan samu nasara da akasinsa, wato ƙalubale wanda ba a fatansa. To za a iya ce an samu ko an fuskanci irin hakan?
Eh, haka ne. A lokacin da Nake da na fara yi lokacin da Saidi Sharif Rabi'u ya fara sa piano da abun nan a cikin waƙa a maimakon da mandiri.
Kasidu.
To lokacin da na fara yi, akwai lokacin da ya zama nima na ɗan samu wasu hali, sai na sayi irin kayayyakin sound set ɗin nan da sauransu. To gaskiya a lokacin da na zo da su gida na fuskanci ƙalubale, domin ka san gida na almajirci da ake ta karatu, an ga wannan kayayyakin abun haka sai ana kallon cewa to kai ma fa kaman ka ɗan sauka shoulder, ka fara kama tasha.
Ba. Eh.
Wanda a kansu dai aka yi ta kaya kaya, ƙarshe ni da kaina na kwashe su, na je na kai na sadaukar ma wani domin in samu zaman lafiya da iyaye a abun nan har zuwa aka samu Allah ya sa muka rabu da su lafiya, suna masu sanya albarka. To ƙalubalen da na san na fuskanta kenan in sha Allah.
Alhamdulillah, kafin mu ci gaba, insha Allah za mu shakata da kasidunsa a ci gaba da kallon Faida 2.
Kai na so nake so, kai zan ta so abin so, sai ka so ake son mai son ka ta haka so, ga Husaini ashurafa na ta gobarar su. So a so ka so ni a ya sahibul kamal, ya sahibul kamal. Kai na so nake so, kai zan ta so abin so, so a so ka so ni a ya sahibul kamal. Kai na so nake so, kai zan ta so abin so, so a so ka so ni.
To jama'a, barkanmu da dawowa wannan program namu mai farin jini wanda muka mai lakabi da Farfajiyar Sha'irai. Akar mukallahu, wani nasarori?
To alhamdulillahi, babban nasara ta farko, duk inda na kasance zan samu masoya annabi ne a tare da ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walau maza ko mata ko dattijai ko waye, duk inda na kasance zan kasance cikin masoya annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma na samu abubuwa da dama a cikin sanadiyyar wannan waƙoƙi na yabo. Al'amura da dama, na yi aure a cikin shi, muna ci a cikin shi, muna kyauta a cikin shi, muna taimakon wasu a cikin shi, da kuma waɗanda suke zuwa suna so za su yi sanya ake yi ma a fara, ta ya ake rubuta da sauransu, harkokin yabon annabi sallallahu alaihi wasallam suna zuwa su suna ya ake yi, ya ake kaza, ka zo naka koyar da su da sauransu. Duk ina sa su a cikin manyan nasarori kamar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, wanda ya ƙirƙiri wani abu na alkhairi yana da lada a cikinsa. Dukkanin wannan abubuwan da wa'incan za su je su aikata na yabo da sauransu, in sha Allah mu ma muna sa ran za mu ƙa samun namu ladan a ciki. Sannan na samu shaida a wajen 'yan uwana mutane har ma da aljanu, ba mutane kaɗai ba. Wanda wani ne iska sun faru a kan sun tashi jikinsu, an kira ni suke gaya mun gashi gashi kaza, nace ni ba ma abocin rakiya ba ne da Allah, to dai ba su da wata option, yanzu ni suka fara gani, da Allah in ɗan musu wani abu a kai. Na dai haƙura na tafi, na zo ina zuwa na yi musu sallama suka amsa, sai suka kira ni da suna masoyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka ce suna jin kunyata. Me ya faru wannan bawan Allah me ya muku gashi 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 kaza, ya musu wani abu ne, wata ɓanna. To yanzu ya za a yi? Suka ce suna jin kunyata don kawai haka shi yasa za su yi magana, amma an yi an yi sun ƙi yin magana.
Assalamu alaikum.
Me suke so? Suka ce kawai ma yanzu sun yafe sun haƙura. Amma ga sharaɗi, kai ya ƙara zuwa waje kaza kaza da abin da kaza da yake yi. Wanki ne da daddare ma suke yi irin a bayi. Kuma wai suna ɗauraya da ruwan ɗumi, ruwan zafi kai suna watsarwa a wajen da sauransu. Shi kenan aka wuce. Hakan ya nuna cewa na samu shaida a wajen har wasu jinsin halittu ma ba mu ba. To wannan duka nasarori ne, alhamdulillah.
To alhamdulillah. Akar mukallahu, bari mu koma baya muyi wani tambaya wanda ya kamata a ce tun farko mun tambaya.
Na
Shin ka taɓa rubuta ma wasu ƙasidu ka ba su su je su buga a matsayin wanda kake jagoranta?
gaskiya akwai su da yawa ma. Da yawa suna nan da yawa kuma kullum suna shigowa. Musamman especially a irin program haka da ake yi na gidajen media, za ka samu wasu za su biyo baya su ce suna so za su koya ko suna kan yi gashi inda suka fara amma suna da wasu 'yan matsaloli kaza, sai ka haska musu ga inda ake yi in sha Allah.
Alhamdulillah. Na ji kun yi maganar iyalai. Akwai mata kenan ko kuma mata za mu ce da yara?
Akwai mata.
Eh.
Eh, akwai mata, akwai kuma yara biyu in sha Allah.
To Allah ya raya.
Amin, amin.
To masu saurare, Kar ku manta dai muna cikin wannan program namu mai farin jini wanda muka mai lakabi da Farfajiyar Sha'irai. To akramakallahu, ga tambaya zuwa biyu zuwa uku kafin mu ƙarƙare wannan shirin.
Na'am.
Shin in ana buƙatan ka kuma ana neman ka, ta yaya za a same ka?
Eh, to ni na kasance, ka san da yake wannan gidan midiyan naku na ƙasa ne, au na ƙasashe ne ba na ƙasa ne guda ɗaya ba.
Sosai akramakallahu.
Eh, da farko ni ina zaune ne a ƙasar Najeriya cikin jihar Kaduna, unguwar Kanawa. Sai kuma lambar wayar tawa 09022212777. 09022212777. In sha Allahu wannan ita ce lambata.
Alhamdulillah. To akramakallahu, maganan gayyata kuma abu ne da ka ga ana fita sassa sassa. An taɓa gayyatan ka wajen ƙasa?
Eh, gayyata ɗaya na taɓa samu wajen ƙasa ita ce maƙwabciyar mu nan Nijar. Eh, daga abun da sauran dai mutanen mukan dai gaisa ana zumunci a waya irin na wannan online network da ake yi. Muna zumunci sosai a haka. Amma gayyata maƙwabciyar ƙasanmu Nijar ita ce kaɗai na taɓa halarta wani taron maulidi da suka yi abun nan in sha Allah.
To alhamdulillah, ga tambaya kuma kusa da na ƙarshe wanda aka turo, inda ake cewa wata ƙasida ne ka zauna ka rubuta wanda za ka iya ce yes ta baka wuya ko kuma da ƙyar ka rubuta ta?
Eh to gaskiya sai dai can baya lokacin da nake koya. Amma yanzu cikin luɗufin Ubangiji a gaskiyar lamari, Alhamdulillah an ce "Attahaddusu bi ni'matillahi shukran." Eh, ko da ban rubuta ba zan iya nakan yi ma a kai tsaye haka. Misali, eh akan yi saboda duk abin da ka bauta masa shi ma zai bauta maka. Yawan yi ɗin yakan ba da irin wannan daman. Ka san waƙa, mawaƙa sun kasu kashi uku. Akwai wanda baiwa ce, akwai wanda wani yanayi ne ya shiga ya kai shi ga harkar waƙa.
Sosai.
Akwai wanda a zuwa yayi musamman cewa ni ina so in koyi waƙa ne. To mawaƙan sun kasu kashi uku in sha Allah. To especially ko mu da muka fara da ƙarancin shekaru don a lokacin shekara 10 lokacin 2000 ina shekara 14 kenan a lokacin da na fara.
Alhamdulillah.
To a yanzu kuma ina 33.
Kun ɗan rage ne ko akramakallahu?
A'a, ina 33 a yanzu.
To alhamdulillah.
In sha Allah ana dai cikin na da huɗun amma ba a ƙarasa ba.
To alhamdulillah. To akramakallahu, nace wani irin kira ko kuma shawara za ka ba ma sauran sha'irai masu tasowa?
A dage da karatu. Duk abin da za ka faɗa wa mutane yana da kyau ace ka san abu. Ya zama ka san abun. To shi kuma Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam in dai cikin shi ne za ka je kowa ma jahili ne sai dai wani ya fi wani.
Sosai.
Eh to don haka idan ka tekun da ya zama ba za ka ƙure shi ba, to dole ka yi iya yinka wajen neman sanin wanene shi daidai gwargwadon abin da ka samu kuma shi za ka riƙa faɗa. Sannan a kiyaye harshe da ladubba a ciki wajen yabo. Kar ya zama kalmar da za ka ɗora ma Allah ka ɗauko ka ɗora wa annabi ko kuma kalmar da za ka ɗora wa annabi ka ɗauka ka ɗora ma wani wali wanda yana janyo ƙalubale iri-iri. Idan wani abu ne wanda ka samu sirri ne na tsakanin Allah da bawa ya maka to bashi inda Allah yana so a sani zai sanar ma duniya ne cewa wane kaza ne. To tun da kai da shi Allah shi da kai ya sanar da kai to ka bar ma kanka da kanka. In har hakan ne.
Sosai.
Eh ka bar ma kanka kai zama akwai kana fallasa wani sirrika na tsakaninka da Allah da ko tsakaninka da annabi ko tsakaninka da shehinka ko shehunanmu da sauransu. Za ka ga abubuwa da dama da suke ta faruwa yanzu. Wani a ƙoƙarin shi wai na ya kare ana kwazanta Shehu Ibrahim fiye kamar annabi sai ya zama shi yana sukan Shehu Ibrahim ɗin kuma. Wai dan ya abun nan. Wani kuma a ƙoƙarin shi dan ya kare wancan shi ma sai ya zama sai ga ana ta shafa ma juna kashin kaji ne gaba ɗaya. Kuma wanda hakan bai dace ba. Kuma duk wannan abun rashin kula da kiyaye sharuɗa da ladubban abun shine yake kawo waɗannan abubuwan. Allah ya ƙara haɗa kawunan 'yan uwa musulmi baki ɗaya na kowane ƙasa. Allah ya tsare mu da dukkan sharrin duk wani mai sharri alfarman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya da 'yan uwan musulmi alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Daga ƙarshe, wani fata za ka yi ma wannan gidan talabijin mai albarka?
Muna fata da addu'a Allah ya ɗaukaka shi, ya bunƙasa shi, Allah ya kai shi har inda ba a zato. Kuma wannan tun daga jin sunan na Alfaida, ka san abu ne wanda ya samo daga fadila, falala ko? Yauwa. To alfarmar sahibul faida, Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wannan gidan TV zai je har inda ba a zato. Allah ya kai shi, Allah ya amsa ayyukansu na alkhairi da suke yi na harkokin yaɗa abubuwan da ya shafi faida ta kowane ɓangare. Kun ga dai ana yin karatu fanni fanni, iri iri, har ma sha'irai ba a bari ba. Lallai ya cancanci a kira shi da suna Alfaida TV. To don haka muna tare da Alfaida TV da'iman, sannan muna kira ga dukkanin wani ahlul faidati da duk wani masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da wannan tasha domin amfana da ƙaruwa da abubuwa na ilmomin da take bayarwa, wanda da a wasu shekaru da suka wuce baya sai an yi tafiyayya ƙasa ƙasa kafin a samu abubuwan da ake samu a cikin nan a zaune a cikin ɗakin ka. Wannan ni'ima ce daga Allah, kuma fadila ɗin ce kaga ta dawo abu. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kowa ya gane hasken da yake cikin al'amarin, ya zo shi ma ya tatsa ya samu alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai farin jini wanda muka mai lakabi da Farfajiyar Sha'irai. Za ku iya samun mu a tashar mu ta Faida Tube na YouTube ko kuma Facebook page namu. Sannan za ku iya aiko mana da sako a wa'annan wuraren da kuma WhatsApp group namu wanda ga lambobin su nan. Insha Allah, mun gode.